السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أؤيد وأبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Litinin 15 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, 25 ga watan March meladiya 2024. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da muke ciki a wannan ƙasa ta mai albarka na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Kai ne mai jin roƙo masu roƙo, ya Ar-Rahman Rahim. Allah, muna godiya gare ka ga 'ya'yan mu da aka sallamo su, aka sako su daga hannun 'yan ta'adda. Allah, muna roƙonka ka tsare gaba kuma ka kiyaye masu lafiyarsu da mutuncinsu. Allah, muna roƙonka ka yi musu sakayya ga wannan tashin hankali da aka sa su a ciki. Idan ba manta ba, jiya mun kwana a aya ta 116, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: "Inna Allah lahu mulku samawati wal ard." Lalle Allah shi yake da dukkan abin da ke sammai da ƙasa. Yuhyi wa yumitu, kuma shi yake kashewa yake rayawa. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, ba ku da wani majibinci ba kuma bayan Allah, wala nasirin, ko wani mataimaki da zai taimake ku. A cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba, za mu tashi aya ta 117. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce: "Laqad taba Allahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Laqad taba Allahu 'alan nabi, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubar annabi, wal muhajirin, kuma ya karɓi tubar wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, wal ansari, kuma ya karɓi tuban mutanen Madina da suka taimaka wa addini, suka ba da masauki ga muhajirun. Alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati, waɗannan da suka bi shi a lokaci na yaƙi, watan lokaci mai tsanani, min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan zukatan waɗansu daga cikinsu sun kusa su karkata. Thumma taba alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu ya dawo da su. Innahu bihim ra'ufur rahim. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala mai tausayi ne kuma mai jin kai ga masu imani. Wannan aya aka ce ta sauka ne bayan yaƙin Tabuka ne, bayan annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka. Jiya mun karanto dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah ya ba mu labari cewa fa in rajaka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'adhukum lil khuruj fala faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa. Da kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: Da yake cewa sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim, da sauran ayoyi da makaranto da suke magana akan dawowa daga yaƙin Tabuka. To idan muka bi wannan ayar, Allah ta'ala ce ya karɓi tubar annabi, bi ma'ana ya gafarta wa annabi abin nan laifin da ya masa. Wal muhajirin, haka kuma ya karɓi tubar masu hijira. Wal ansari, ya kuma karɓi tubar mutanen Madina. To da muhajirun da al'ansar dukkan su an ce sun yi laifi an karɓi tubarsu, abu ne wanda yake hankali zai yi saurin karɓarsa. To amma annabi fa, menene laifin annabi a cikin yaƙin Tabuka nan ko kuma a wani ɓangaren da ba shi ba? Wasu malamai suka ce abun nufi shine ‘yan abubuwa kaɗan da ba ka rasa ba wanda annabi zai aikata ya ɗauka ba laifi ba ne, su ake nufin Allah ya karɓi tubarsa da gare su. Wasu ma suka ce ai da Allah ta'ala a baya ce afallahu an kalima azinta lahu, izinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa munafukai suka ainihin kawo masa uzuri ya karɓa ya nema masa Allah gafara, suka ce wannan shine laifin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kuma tun kafin a ambaci laifin ma Allah ce ya yafe masa. Afallahu anka, Allah ya yafe maka ya Rasulullah, amma lima azinta lahum, dan me ka ba su izini, dan me ka karɓi uzurin su ya Rasulullah? Hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin, dan me baka jira ba har sai an bayyana maka maƙaryata a cikin su wa masu gaskiya a cikin su, sannan ka san su wane ne masu ƙarya kafin ka iya karɓan uzurin su. Suka ce wannan shine ma'anar laqad taballahu 'anan nabi. Wasu ka ce to ba shi ake nufi ba, ai shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma ya karɓi ko tubanka ko ma baka yi laifi, wata martaba ce, wata martaba ce Allah ce ya yafe maka, tunda dai dole ka yi kuskure. Waɗansu suka ce a kai gaba ɗaya ma wannan ba ta magana akan laifi ne. Suka ce a komawa larabci, idan an ce taba ana nufin ya tuba, an gane, watan ya dawo shine taba, taba ya tubu tauban, ya dawo yana dawowa, ya tabbata dawowa. To sai suka ce abin da ake nufi shine laqad taballahu ala nabi, haƙiƙa Allah ya dawo da annabinsa lafiya daga yaƙin Tabuka, wal muhajirin, kuma ya dawo da muhajirun daga yaƙin Tabuka lafiya, wal ansari, da kuma mutanen Madina da suka taimaka musu, ya dawo da su da yaƙin Tabuka lafiya. An gane? Alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra, wanda suka bi shi a lokaci na tsanani. To amma dai wannan fassara gaskiya ta yi rauni ƙwaron gaske. Waccan ta farko ita ce mafificiya wadda ta fi samun karɓuwa, cewa lalle ar-rasul sallallahu alaihi wasallam duk da yake ma'asumi baya saba wa Allah, amma kuma akwai waɗansu abubuwan da bai ba ce misali afdaliya, akwai abubuwan da ba a ce idan a ce mu abun ya dace to shi a wajensa bai dace ba. Ina fata an fahimta. Wasu ka ce a'a, tafi ma a haka ɗin, shin don an ce kayi laifi an yafe maka ai ba laifi ba ne. Ya ce atta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, duk wanda ya tuba daga zunubi aka karɓi tubansa kamar bai taɓa aikatawa ba. To shine ma'anar laqad taballahu 'ala nabi wal muhajirina, da kuma wanda suka yi ainihin hijira. A nan muhajirun suna ana alakanta zuwa ga wanda ya hijira aida daga Makka zuwa Madina ko kuma daga wani gari kamar Abyssinia, Ethiopia zuwa Madina. Duk sanda ka yi hijira, domin hijira ana nufin ka bar wurin da ake saɓawa Allah zuwa inda ba a saɓawa Allah, ka bar garin kafirci zuwa garin musulunci, ka bar garin da kake samun tashin hankali ka je zuwa garin da kake samun natsuwa, ko da kuwa garin nan ya kasance na arna ne. Yanzu lokacin da Khashoggi aka tsananta masa ya kasa natsuwa a cikin garin ƙasarsa Saudiya, sai hijira zuwa ina? Sai hijira zuwa America. Daga nan kuma ya je Turkiya. A Turkiya kuma ya je aka haɗa baki aka zazzagar da namansa. So kaga wannan shine hijira. Duk sanda mutum ya bar wurin da ake saɓawa Allah zuwa inda zai samu ba a saɓawa Allah, yayi hijira. Duk sanda mutum ya bar inda ake kafirci Zuwa inda zai yi musulunci ya yi hijira. Duk sanda mutum ya bar inda baya samun isasshen lokaci ko natsuwa ya ibada zuwa ga inda zai samu kwanciyar hankali ibada, duk sunansa hijira. Amma dai wannan ana alakanta ta ne ga asalin wanda suke masu hijirar na asali, su ne wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina ko kuma daga Abyssinia zuwa Madina suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine almuhajirun. Akwai masu cewa kamar yanda babban shehinmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake cewa wai kalmar almajirai ta samo asali daga almuhajirun. To wannan kaga son zuciya ne. Almuhajirun, almajirai. Kaga nan malam da yana sai ba da kariya ga almajiransu, kuma shi nasa ƴaƴan ba sa almajirancin, sai a sa ƴaƴan mutane su almajiranci, kai naku ba ta yi ba. To wannan kalma ba ta yi ba, domin an ce almajiri mai bara kenan. Su waɗannan har yabonsu Allah ya cewa ba sa tambayan mutane. Lil fuqara al muhajirin, lil fuqara alladhina ukhriju min diyarihim, wa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya min at ta'affuf. Wanda bai san su ma zai ɗauka mawadata ne saboda kamun kai. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa ainihin dacewa wajen roƙon mutane. To jingina cewa bara yana zuwa ana samun shi daga almuhajirun ne, gaskiya wannan suka ce ga sahabbai, don su ba mabarata ba ne, su Allah ya ba su wadatar zuci. Amma al'ansar mutanen Madina, Madinawa kenan, Allah ya ba su wannan suna na ansar, kamar yadda Allah ne ya ba da sunan muhajirun. Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu da aka tambaye shi aka ce ku ne kuka baiwa kanku sunan muhajirun da ansar? Ce a'a, suna ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, kuma ambace shi a cikin Alkur'ani wurare da dama, almuhajirun, al'ansar. Waɗannan group guda biyu ba ka taɓa samun mai matsayinsu a cikin addinin musulunci. Duk girmanka, duk matsayinka, duk shehwannanka, duk ibada da za ka yi a duniya, wallahi ba za ka yi muhajirun ba ansar ba. Don annabin da kansa yake cewa la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina, fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaban, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin girman dutsen Uhud na zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, ba zai kai mudun sha'ir da ɗayansu ya bayar ba, ko rabin sama ba zai kai ba. Don haka tunanin ka zagi sahabbai bata taso ba. Kalli yabon da Allah yake masu, su da annabi aka hada, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari. In ma sun yi wani abu, Allah ya ce ya yafe masu. In ma sun yi wani abun da kake tunani, ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Allah ya karɓi tubar wanda da annabi alaihi salatu wassalam, da wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, da wanda suka ba su masauki a Madina, duk Allah ya karɓi tubarsu. Alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, waɗannan da suka bi shi a lokaci na tsanani. Mun karanto a baya cewa yaƙin Tabuka an yi shi ne a lokaci na tsanani, ga tsananin zafin rana, ga nisa, nisa mai yawa, sannan gashi kuma an yi wannan shekaran an yi fari, ba a samu abinci ba. To amma ƙarshe-ƙarshen shekaran kuma sai Allah ya sanya da dabinon da suke noma kuma ya yi albarka. Sun kusa su girbe shi, su ai harvesting, a fara ci, a ɗan samu dama-dama, kuma sai aka ce a fita yaƙin Tabuka a bashi. Kaga wannan jarrabawa ce. Sannan ga babu abun hawa isasshe, babu guzuri isasshe, ga sojoji sun kai 30,000. Shi ya saka yaƙin an shi a cikin tsanani, har ta kai na gaya muku sahabban manzo Allah alaihi salatu wasallam akan yanka raƙumi ba don a ci naman ba, domin ruwan da ya sha a cikin cikinsa ya ajiye ɗin nan na rizabuwa nasa, a fasa, a je a ciccire kashin da ke ciki, a sha ruwan. Saboda me? A je jihadi. Allah ya kawo yaƙin Tabuka ne kawai don ya jarrabe su, kuma sun ci wannan jarrabawa sai ‘yan kaɗan daga cikin munafukai. Ya ce watan min ba'di ma kada yazigu quluba fariqin minhum, bayan zukatan waɗansu ɓangarori daga cikin su ya kusa ya karkata. Su ne Bani Salamata Da Banu Harith. Banu Salimata mutanen da ke zauna a Uhud da Banu Harith su ma suna maƙwabtaka da su. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da mutanen sun so su janye su kar su fita yaƙin. Amma Allah ta'ala ya ƙarfafa su, ya ƙarfafa zuciyarsu suka tafi. Da ba su tafi ba, da su ma sun zama cikin munafukai. Shine ya ambaci wannan falala da ya masu, ya ce min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan saura kiris watan zukatan waɗansu daga cikin su su karkata su ki zuwa yaƙi. Thumma taba alaihim, sannan sai Allah ya karɓi tuban su, kenan ya da su akan hanya, aka je aka yi yaƙin da su. Innahu bihim ra'ufur rahim, haƙiƙa shi Allah mai tausayi ne, rahimun kuma mai jin kai ne gare su. Sai ya ce mai
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Lokacin da aka fita yaƙin Tabuka, mutane sun kasu kashi huɗu ko biyar. Kashi na farko su ne muminai wanda sun riga sun miƙa wuya kuma sun tafi, sun yadda za a je kowace irin wahala za a sha a sha, a shirye suke su yi shahada. Su ne alladhina taba'uhu fi sa'atil usra. Wannan su ne kashi na farko. Kashi na biyu, akwai waɗanda su kuma sun tsaya a gida ɗin, amma daga baya sai suka yi tunanin ba su kyauta ba, sai suka yi sauri suka warware suka tafi. Ina fata an fahimta. Kashi na uku, akwai waɗanda suke sun yi munafuci, suka ce su watan suna da uzuri, munafukai, kuma ba uzurin gaskiya ba ne. Sun yi wa annabi ƙarya, suka ce ya Rasulallah, abin da yasa ba zan iya zuwa yaƙin Tabuka ba saboda ban da lafiya. Wannan ya ce a'a, matata ce da ciki. Wannan ya ce a'a, ɗana ba lafiya. Wannan ya ce kaza. Har da wanda yake cewa shi baya son ya je yaƙin Tabuka ne saboda za a je yaƙin da Turawa, kuma akwai 'yan matan Turawa nan kyawawa ne, kar ya je ya gansu ya zina. Kaga duk wannan munafuci ne. Kashi na huɗu su ne mutanen da sukan suna da uzuri, suna da uzuri, sun zo kuma annabi ya ce su tafi. Akwai mata, akwai tsofaffi, akwai ainihin marasa lafiya, waɗanda Allah ta'ala ce laysa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahu qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kaga su wannan su ma ma'azurun, suna da uzuri. To akwai kuma waɗanda su kashi na biyar, wanda su za a ambata a cikin su, su kuma ba munafici ba ne, ba wani dalili, kawai suka yi zaman su, ba su da wani dalili, suna da ainihin lafiya, suna da ƙarfi, suna da komai, ba kuma munafukai ba ne, amma haka kawai shaiɗan ya riya musu ka ƙi tafiya. Daga cikinsu akwai Ka'ab ibn Malik da kuma Muraratu ibn Rabi'a da Hilal ibn Umayya. Su ukun nan ba su da wani dalili. Don haka da aka dawo ana ta kawo uzuri, wannan ya zo ya faɗi nashi, wannan ya zo ya faɗa, sun suna zuwa su ce wallahi ya Rasulullah, ba mu da wani uzuri, gaskiya shaiɗan ne kawai. Sai annabi ce to shikenan, su ku jira, waɗancan sun zo sun yi ƙarya, sun ce suna da uzuri, a ce to Allah ya gafarta muku. Waɗannan sun ce sun faɗi gaskiya, sun ce babu uzuri. Annabi ya ce to ku jira, tunda ba ku uzuri sai mun jira mai Allah ya ce, tunda dai ba ku da uzuri ku jira sai Allah ya hukunci akan ku. Su ne mutane guda uku. Don haka karɓar tubansu da uzurinsu, a karɓar tubansu sai an jira umarni daga wajen Allah ta'ala. Daga nan sai aka ce kowa ya yanke magana da gare su. Shine Ka'ab ibn Malik, idan kun samu Riyadus Salihin babu tauba, za ga cewa watan ya kawo labarin abun da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ya ce duk yaƙin da annabi yake ba wanda aka yi ba da shi ba. Ya ce duk dai da yake cewa yaƙin Badar ba a yi da shi ba, amma ba a zari kowa ba. Ya ce amma kuma ai da shi aka yi Lailatul Aqaba, Wadda mutane 70 suka karɓi musulunci a Lailatul Aqaba, 'yan Madina su suka ce annabi ya dawo Madina. Don haka yana ganin cewa wannan ma ai martaba ce a wajensa. Ya ce to amma shi na yaƙin Tabuka, annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda za a je yaƙi warra bi gairiha, yakan bayar da mutane. In kamar misali za a je Suleja, sai a ce Yanya za a je. Saboda me? Yaƙi ɗan yaudara ne. Idan mun ce za mu je Suleja, munafukai zai su gaya wa 'yan Suleja za a kawo muku hari. Kawai da safiya ta sai mu Yanya. Ya ce to amma yaƙin Tabuka ƙarara annabi ya ce Tabuka za mu je. Tunda ya san nisan wajen. In mutum ya isa ya ci kilomita 900 ya je faɗau. In taƙa maka gulma, to ga inda ake gulma. Sai ka je ka faɗa. Da haka annabi ya faɗa ƙarara kuma ya ce a kawo taimako. Ka'ab ibn Malik ya ce wallahi tun da nake ban taɓa mallakar abun hawa guda biyu ba sai a wannan yaƙi. Da haka ban da uzurin cewa ba ban da abun hawa. Ya ce kuma ban taɓa samun wadata da lafiya kamar wannan yaƙi ba. Kai a ciki ma ya ce har sabbin ɗinki ne a lokacin da mutane ke fama da talauci. Na yi ɗinki guda biyu, na yi sababbin tufafi guda biyu. To amma duk sanda na fita sai in ce kai, wannan yaƙi akwai jama'a ma. Zuwa na ma me amfaninsa? Kaga shaiɗan kenan. Ni me amfani, me zan ƙara a cikin na tafi cikin mutane 30,000? Kai in ma ban je ba, ya annabi zai gane ma ba je ba? Ya za a yi annabi ya gane ba wani bai je ba? In dai ba babban sahabi kake ba irin su Abubakar. Ba yadda za annabi ya gane cikin 30,000 ya gane wane bai zo ba. Da haka sai wannan abun shi ɗaya dinga ƙawata masa ya zamansa. Har annabi ya shirya ya fita, aka zo aka ce annabi ya tafi da sahabbai, runduna ta fita. Ya ce sai na hau doki kamar in tafi, na fara shiri, ce ɗaya ce kai ka yi zamanka. Aka sake durƙusar da shi, ya koyi zamansa. Ya ce to abin da yake gudu sai ya faru. Annabi bai tashi ambatona ba sai da ya isa Tabuka. Ya zauna kenan an kewaye, sai ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik? Shi da ya ce ba za a gane shi ba. Ya ce me ya samu Ka'ab ibn Malik ban gan shi ba? Shine sai wani daga cikin sahabbai sai ce habasahu burdahu. Ya Rasulullah, ai tufafi ne guda biyu, waɗansu barguna guda biyu sababbi, su suka hana zuwa yaƙi. Wan nadhr fi itsahi, yana ce yana yanga, yana kallon gefe, yana yanga, yana kwambo. Kaga ai hasada ta shiga. Sai Mu'azu ibn Jabal sai ya ce masa a bi'sa ma qulta, kai tun da wannan magana da ka faɗa. Wallahi ya Rasulullah, ma alimna alaihim illa khaira, mu ba mu san shi da komai sai alkhairi. Yace fasakata annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wallahi mai takallam ba'd. Manzo Allah ya shiru bai sake magana ba. Yace yana zaune sai aka hangi wani mutum yana kan doki, watan rana tana, yana sanye da fararen tufafi, ka san akwai refraction kai, wanda zaga daga nesa kamar mutum yana yawo ko. To sai hango shi sai ce kun Abu Khaytham Khasma, ka zama kai ne Abu Khathma. Sai gashi ko Abu Khathma din ne, shine wannan da ya kawo sa'i ɗaya na sha'ir. Munafikai suka dinga zunɗensa, kalli fa me zai, me Allah zai, inna Allah ganiyun an sa'i hada, wallah Allah me zai da wannan sa'i naka? To amma duk da ya kawo sa'in nan fa yana da amarya. Annabi ya bashi uzuri fa, aka ce to tunda kai kayi amarya ka zauna da amaryanka. Amma wallahi bayan an fita an yi nisa ma, ya ce kai, annabi ya tafi ya bar ni Madina saboda amarya, wallahi ban yadda ba. Haka ya hau doki a guje ya zo, kafin ya kai sun riga sun isa Tabuka. Shine sai gashi ya zo latti, saboda ɗai yana so ya je yaƙi. To yanzu an isa Tabuka, an gama abin da ake dama. A asalin yaƙin Tabuka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu watan rigakafi ne. Aka ce kamar yadda muka ambato wancan Abu Amir Ar-Rahib wanda ya je ya gayyato sarkin abin nan Rome cewa ya taimaka masa, Hirkal ya zo ya baka masa a zo a yaƙi annabi alaihi salatu wasallam. To da aka samu labari shine annabi ce bari mu je mu tarbe su tun kafin su zo. To amma ko da aka je sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan, sai suka yi retreating, suka ji koma baya. Sai aka dinga aika da wasiƙu da 'yan aike har aka sulhu a cikin wata ɗaya.
Annabi ya dawo. To yanzu an dawo daga yaƙin Tabuka, mutane suna ta kawo uzuri. Ka'ab ibn Malik ya ce ina jin cewa manzon Allah ya dawo sai hankali na ya tashi. Na rasa inda zan sa kaina. Na dinga shiga ina fita ina tunanin ƙaryar da zan gaya wa annabi ya yarda. Munafukai suka ta kawo uzuri. Ya ce annabi ya zo ya fara da masallaci, ya raka biyu, ya zauna a wajen, aka dinga kawo uzuri, ana ta zuwa ana gaishe shi. Shikenan ya ce ni kuma na shirya ƙaryata ga abin da zan gaya annabi, amma ina zuwa gabansa ya ce fadakhaltu fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabassumul muqdim. Ina shiga sai manzo Allah ya murmushi, murmushi irin mai fushi. Akwai mutanen da ɗabi'a su murmushi ne, amma idan ya yi fushi kana gane murmushin wannan daban ne. Ina fata an fahimta. Ya ce tabassamul muqdim, fushi a murmushi na mai fushi. Fajalastu amama, sai na zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ka abu mai hana ka fita yaƙi? Sai ce ya Rasulullah, wallahi da a ce za zauna gaban wani ba kai ba a duniyan nan, ban tsammani in gaya masa magana ban fita ba, don ina da kaifin harshe, ni lauya ne, ba wanda zan gaya wa uzurina ba zai karɓa ba, amma na san in na gaya maka ƙarya Allah zai aiko a ƙaryata ni. Wallahi tallahi ya rasu ban da uzuri. Sai annabi ce amma hadha faqad sadaqa, amma wannan kan ya faɗi gaskiya. Kaga sauran fa sun faɗi ƙarya. Yace sai na fito, ya ce ka tafi sai Allah ya hukunci a kanka, tunda ka ce ba ka da uzuri, ni ba zan nema maka Allah gafara ba tunda ba ka da uzuri, ka jira Allah ya yi wahayi a kanka ya faɗi me za a yi da kai. Shikenan ya fito ya kamo hanya kenan, kawai sai sahabbai suka tare shi, kace kai yanzu kai da muka sani da iya magana da kaifin harshe, to ina lauyancin naka? Ka kasa ƙirƙiro wata ƙarya da ga annabi har ka je ka ce wai kai baka da wani uzuri. Ya ce haka suka dinga ingiza ne, suka dinga tura ni, har na yi tunanin ko in koma in ƙaryata kaina, in koma in ce ya Rasula akwai uzuri. Ya ce amma Allah ya tsare ni. Sai na tambayi mutane ce shin akwai wanda yake jirgi ɗaya tare da ni? Akwai wanda ya faɗi gaskiya irin tawa? Aka ce eh, akwai Hilal ibn Umayya, akwai Muraratu ibn Rabi'a. Yace fa dhakaru li rajulaini salihain, suka gaya min akwai labarin mutane guda biyu mutanen kirki. Tun na san mutanen kirki ne, sai nace to ai yaƙi ba ya ce mutane da yawa, tunda ba ni kaɗai ba ne, gaskiya ba zan koma in ƙaryata kaina. Annabi ya yi sanarwa cewa daga yau ɗinnan mutanen nan guda uku wanda suka faɗi gaskiya kar a sake musu magana. La ilaha illallah. Wannan jarabawa ta kai jarabawa. Kar a sake musu magana. Ka je kasuwa ba mai ma magana, a gida ba mai, kai da matarka sai dai ku yi magana kura mai hanga ma ruwa ruwa ruwa, ba abin da za ta gaya maka. Kwana 40 fa, ba yi kwana ɗaya ko biyu ba, ba mai masu magana. Kuma tun da annabi ya bada umarni, sabai suka yanke daga magana, ba wanda yake masa magana. Ya je kasuwa ba mai magana, ya zo masallaci haka. Ya ce sai ya zo masallaci sai ya tsaya a sahun gaba don annabi ya gaishe. In na ɗaga ido na annabi ya kau da kansa, in na kau da kai annabi ya kalle ni. Haka muka yi ta yi. Ya ce rayuwa ta mana kunci. Su waɗancan mutanen guda biyu, Hilal ibn Umayya da kuma Rabi'a, watan Hilal ibn Umayya da kuma Muraratu ibn Rabi'a, su da yake sun tsufa suka zauna gida suna ta kuka. Yace to ni saurayi ne, sai in fita sallah in je in zauna gaba annabi in yi mai sallama. Yace sai in yi shirin ce wai annabi ma ya karɓa sallama ko bai karɓa ba. Yace to bai samu tashin hankali ba sai lokacin da ɗan uwansa wanda yake sun shaƙu suna son juna fiye da ƙima, ya zo ya same shi yana ɗaurin danne. Sai ce wane, ka san ina son Allah da manzansa ba? Ya ce Allahu ala wa alam, Allah kaɗai ya sani. Ce bai sake man magana ba. Ya ce sai hawa ya zuba man, sai kawai na ka tafiya ta. Wannan mutum da na san cewa in akwai wanda zai iya ba da rayuwarsa dalili na ba banda irinsa, yau gashi na mai magana ya ƙyale ni, har na ce ka san ina son Allah da manzon, ce wallahu ala wa alam, ni ban sani ba. Haka suka zauna har kwana 40.
Ya ce yana cikin haka sai ya je kasuwa, ya je ina, gari ya masa kunci. Yanzu ka ɗauka a ce garin nan ba mai ma magana, akwai kunci irinsa? Ka rasa mai ma magana. Ya ce yana nan kuma sai ga wata musiba sabuwa. Akwai sarkin Gassan, shi Balarabe ne, yana jagoranta wata ƙabila Gassan, amma yana makwabtaka, yana da alliance da Romawa. Saboda haka shi ya saka sauran ƙabilun Laraba ba za su iya faɗa da shi ba, saboda yana da goyon bayan Romawa. Kuma kun san Rome a wannan lokaci ita ce super powers. Lokacin ba wanda ya san ma akwai wata United Snakes of America, ba a ko ƙirƙiro ta ba, a ko ce za a yi ta ba. To shikenan, sai ga wasiƙa da dama abokinsa ne tun can jahiliya. Shi Balarabe ne, ƙabilarsa kuma Larabawa ne, Gassan ɗin. To sai kuma ya kasance yana da alliance da Romawa. Sai ya ji labarin cewa wannan aboki nasa Ka'ab ibn Malikin ga abin da ya same shi, duk an ƙaurace masa, ba a magana da su. Sai ya rubuto wasiƙa, ya ce na samu labarin abin da abokinku mutumin ka yi maku. To Allah bai sanya ka a cikin gidan wulaƙanci ba. Ka zo nan Gassan, mu za mu tarbe ka, mu baka masauki, mu maka duk abin da kake so. Ya ce to wannan ɗin ta fi rashin muna magana masifa, domin yana son ya raba da imanin gaba ɗaya, in yi ridda kenan. Ya ce wannan wasiƙar wanda ya kawo ta, ɗan aiken da ya zo yana tambaya wane ne zai nuna man Ka'ab ibn Malik, don bai san shi ba. Man yadulluni ala Ka'ab ibn Malik, wa zai nuna man Ka'ab ibn Malik? Faja'ala an-nasu yashuruna ilayya, kawai mutane suka dinga nuni, ba mai magana. Wai a ce ma gashi ta ana ga laifi ne, saboda annabi ya ce kar a yi magana. Ka kwanta ta imani waɗannan mutanen da mu yanzu. Kai ka gaya ma wanda za a ce gashi sarkin musulmi ya ce ya ga an ga wata, aka ce ba a yadda ba. To ina shugabanci? Amma ka kalli imani na sahabbai. Ya ce ko a ɓoye ma ba wanda zai mai magana, ballanta a ce a annabin baya gani, bari mai magana, saboda tsananin imani. Ka kalli an zo ana neman sa, a ce ma gashi can, ana ga laifi ne, sai dai a ta nuna shi. Ya kawo masa wasiƙa ya bashi. Ya ce na buɗe sai na takarda daga sarkin Gassan, ga abun da ya ce. Ya ce sai hankali na ya tashi, na je na dunkule wannan wasiƙa da sauri, na samu mai tuya waina, sai na jefa ta a wuta. Na ce wannan ma ta fi ɗamatul kubra, don zai raba da imani. Ya ce haka muka zauna har kwana 40. Don a ƙara tsananta musu kuma, kwana 40 na cika sai aka ce kowannensu ya rabu da iyalansa, kowace ta koma gidansu, ya zama shi kaɗai. Haka abu ya tsananta. Wallahi in yanzu ya ce to addini mun fasa, ko dole ne? Amma aka ce kowa ya nisanci iyalansa, kowa ta koma gidansu. Aka zo aka ce masa annabi ya ce ku nisanci iyalanku. Ya ce to me ake so mu yi, ta tafi gida ko yaya? Ya ce a'a, ta tafi gidansu ɗin. Ya ce amma shi Hilal ibn Umayya matarsa ta zo ta nemi izini wajen manzo Allah alaihi salatu wassalam cewa shi dattijo ne, ita ke hidima, da Allah ya bari ta dinga dafa mar ruwan zafi da abinci. Annabi ya bata izini. Suka ce kai ma ka je ka nemi izini matarka ta ce kan in je kilu ya jabau, in je kuma a ce in sake ta gaba ɗaya, kar in je neman gyaran doro a karya wuya, kai dai bashi a haka. Kuma wallahi ba za ta zama, ta tafi gidansu. Ya zo ya ce mata an ce ku tafi gida, ki bari sai Allah da Allah ya yi, ki yi haƙuri. Kuma wallahi da annabi zai su sake su, sakin za su, saboda ɗa'a da biyayya. Ya ce haka muka zauna, ba a mana magana, ba mata ba iyalai, kowa ya tafi ya rabu da ita har ƙarin kwana 10. Sai da kwana 50 suka cika, duk kunci ya ƙare. Kawai bayan kwana 50 sai ga wannan aya, wa ala thalathati alladhina khulifu. Kuma Allah ya karɓi tuban mutanen nan guda uku da aka jinkirtar da karɓar tubansu. Sun zo sun faɗi gaskiya, annabi ya ce ku jira har sai Allah ya hukunci. To su ma yanzu Allah ya karɓi tubansu. Ina fata an fahimta. Ana saukar da wannan aya, annabi ya karanta ta, Ka san sahabbai suna taya juna murna. Sai gashi ana competition wa zai je ya riga ya gaya ma wani an karɓi tubansa. Wani ya hau doki yana son ya zo, shi kuma wani ya zo a guje a ƙasa, shi sai yana so shi zai kai labarin nan. Ya ce da ya ga mai doki zai riga shi, ya ce a lokacin na yi sallar su ba, don annabi ya ba da sanarwa ne bayan sallar asuba. Ni kuma ban je masallaci ba, na yi sallar asuba a saman rufin na gidana, a ɗakin na gidana. Ina nan iska na duka na, ina nan ina ta tunani, to mu yanzu ya Allah zai da mu? Kawai sai ga mutanen sun zo. Ɗaya akan doki, ɗaya kuma a guje. Ina hango su, shi wanda yake ƙasa sai ya dabara. Ya ce ai sauti ya fi doki gudu. Sai ce ya Ka'abul Malik, abshir. Ka'abul Malik, ina ma bushara, congratulations. Ya miƙa saƙon mai doki ko da ya zo aka yi saƙo. Kaga an riga shi. Shikenan mutumin nan da ya bani bushara wanda na ji sautinsa yana zuwa ya ce ma an saukar da aya yanzu manzo Allah ya karanta mana ita a Alƙur'ani cewa Allah ya karɓi tubansu. Ya ce wallahi tufafin da ke jikina shi kaɗai ya rage mana. Amma na ce masa ya jira, na shiga cikin gida, na ari zanin matata, na yi lage da ita, na cire wannan, ce gashi watan tukuici na congratulation da ka yi ma. Saboda jin daɗi da murna. Ya ce na tashi na tafi masallaci. Ina shiga masallaci sai na ga annabi yana murmushi, fuska sana haske, yana cikin farin ciki. Sai ya ce ya Ka'ab ibn Malikin, abshir bi khairi yawmin waladatka ummuka. Ya kai Ka'ab, ka yi bishara da mafi alkhairi yini gare ka tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. Gashi gashi Allah ya karɓi tubanka. Sai ce ya amin indika ya Rasulullah am min indillahi, wannan bushara da karɓar tuba daga wajenka ne ko daga wajen Allah? Ya ce bal min indillahi, daga wajen Allah kansa. Ya ce Allah ne ambace. Ya ce gashi kuwa wa ala thalathati alladhina khulifu, ko ukun nan da aka jinkirta aka ce ku jira, kuma an karɓi tubanku. Sai ce ya Rasulullah, inna ma anjani Allahu bis-sadiq, ba abun da ya tsiratar da ni daga halaka sai gaskiya. Duk wannan wahalar na sha gaskiya ce ta jama. To ni kuma na yi wa Allah alƙawari, daga yanzu har in bar duniya har in mutu ba zan sake ƙarya ba. Kuma ya ce wallahi sanda yake ba da labarin gashi ya tsufa ya makance, ce wallahi bai taɓa ƙarya ba, kuma yana fata Allah ya tsare shi har ya mutu. Ya ce to wanda ya shiga wannan to ƙarya mai kuma zai sake yi? In dai ƙarya ce to ba zai yi ba, tunda ya gane gaskiya ita ce ka ba da mafita. Da ya yi ƙarya da ya zama cikin munafukancin da Allah ta'ala yake cewa sayahalifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim litu'ridu an, ya ce fa'aridu an innahum rijis. Allah ya ce su ƙazanta ne, da yanzu na cikin ƙazanta. Yace kuma yana daga cikin tuba ta ya Rasulullah, dukiya ta gaba ɗaya na ba Allah. Sai ya ce a'a, annabi ya ce a'a, riƙe dukiyar. Wannan duk saboda murna da farin ciki. Wannan shine dalilin saukar wannan aya cewa ala thalathati alladhina khulifu, kuma Allah laqad taba Allahu din can ne fa. Waccan aya ta fara me? Laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra. An gane? So babu buƙata a sake cewa wa laqad taba Allahu ala thalathati. Shine sai Allah ce wa ala thalathati alladhina khulifu, kuma Allah ya karɓi tuban mutanen nan guda uku, Ka'ab ibn Malik, Muraratu ibn Rabi'a da kuma Hilal ibn Umayya. Allah ya karɓi tubansu alladhina khulifu, waɗannan da aka yi jinkirin karɓar tubansu, aka ce su jira hatta idza daqat alaihimul ardu, har sai da ƙasa ta yi musu kunci, bima rahubat, duk da faɗin ƙasar, duk da faɗin Madina ya musu kunci. Wa daqat alaihim anfusuhum, kuma zukatan sun musu kunci saboda an ƙaurace musu, ba a magana da su, ba a mu'amala da su. Wa dhannu alla malja'a min Allah, kuma suka tabbatar lalle babu inda za a je a karkata a ɓoye daga Allah illa ilai, sai dai a dawo ma Allah. La malja wa la manja minka illa ilaik, ba inda za ka je ka ɓoye wa Allah sai zuwa gare shi. Thumma taba alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu in ji Allah, liya tubu, domin su gaba zama cikin masu tuba. Inna Allah huwa tawwabur rahim, hakika Allah mai yawan tuba ne, mai yawan karɓan tuba ne, kuma mai jin kai. Sai ya ce mai
يا أيها الذين آمنوا وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu. To yanzu tunda an gama magana yanzu akan mutanen Tabuka da munafukai da sauransu, sai Allah yake kira masu imani gaba ɗaya tun daga wancan lokaci har zuwa ƙarshen duniya. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokinsa, wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Ai ku yi kwaikwayo da irin abun da suka yi ɗin nan. Duk rintsi ka faɗi gaskiya. Wannan ita ta ayar da take magana kenan. Duk bala'in da ka samu kanka, ka faɗi gaskiya, Allah zai ma mafita. In dai ka faɗi gaskiya, to komi shan wahala, wallahi tallahi sai Allah ya kama mafita mafi alkhairi. Amma ƙarya fure take ba ta yaya. Komi girman ƙarya sai ta taru. Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil. Ka tara ƙaryan rana ɗaya a sa gaskiya guda ɗaya a rusa ta. Shi yasa annabi yake umarni mu da gaskiya, ya ce alaikum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birr wa inna al birra yahdi ila al janna. Ina umarnin ku da kasancewa masu gaskiya, domin gaskiya tana shirya zuwa ga ayyukan da'a, ayyukan da'a na sa mutum ya shiri zuwa ga samun aljanna. Yace wala yazalu rajulu yusaddiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin kwatanta gaskiya, har sai Allah ya sa mala'iku su rubuta shi a matsayin mai gaskiya. Haka kuma iyyakum wal kadhibi, ka shaidin ku da ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujura, domin ƙarya na kai zuwa ga fajirci. Idan kai ƙarya ɗaya, in ba a yi hankali sai ta sa kayi guda 10, sai kayi guda 10. Yahdi ila fujur wa innal fujura yahdi ila nar. Shi ta kuma aikin fajirci yana kai mutum zuwa ga wuta. Wala yazalu rajul yakdhibu, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wa yataharra al-kadhiba, yana ƙoƙarin yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaban, har a rubuta shi a wajen Allah shi maƙaryaci ne. Wallahi in ka saba da gaskiya sai ka samu natsuwa. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta fasa shi, amma ƙarya ba inda za ta je, ƙarya ba inda za ta je. Kuma ka gwada biyu ka gani, ka ga wacce ce za ta ma mafita. Gaskiya ita ce mafita kawai. Shi yasa ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya irin su Ka'ab ibn Malik. Sai ya ce mai:
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
To yanzu munafukai da suka yi zaman su a suka yi zuwa yaƙin Tabuka, Allah ta'ala ya ce ma kana li ahli Madinati, bai dace ba ga mutanen Madina, wa man hawlahum min al-a'rab, da wanda suke kewaye da su da cikin ƙauyawan Larabawa, an yatakhallafu an rasulillah, a ce sun yi jinkiri sun zauna, manzon Allah ya fita ya ba su a baya, bai dace ba. Yau ko limamin ku a ce gashi yana sharan masallaci kana zaune, ai abun kunya ne, abun kunya ne. Babanka a ce gashi yana share kana zaune, abun kunya ne. Mamanka tana share kana zaune, abun kunya ne, bai dace ba yi. Balanta annabin Allah, a ce annabi ya fita zuwa jihadi ko kun zauna a gida, ina imani yake? Kunya da kenan shi ya je a kashe shi, ya je ya sha wahala, ku ku zauna a gida ku yi hutu.
Allah ce wannan bai dace da ku ba, ya ku ahlul Madina, ya ku mutanen Madina, ya ku a ƙauyen Larabawa. Wala yargabu bi anfusihim an nafsi, kuma bai dace ba a ce suna fata wa kansu hutu da jin daɗi fiye da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Tunda har annabi ya fita, ko me kuke jira? Ku ba ku fita mana, a ci tare, a sha tare, a buga tare, a yi yaƙi, a yi shahada in shahada ce. Amma a ce annabi ya kama hanya ya tafi Tabuka, duk nisan nan, ku munafikai na zaune a gida, wannan bai dace da ku ba, ya ahlul Madina. Dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yata'una mawti'an yaghidhu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Dalili kuwa, la yusibuhum dhama'un, babu wata kishirwa da za su same su a wajen jihadi, wala nasaban ko wata wahala, wala makhmasatun ko yunwa, wala watan fi sabila saboda Allah, wala yata'una mawdi'an, kuma ba wani wurin takawa da za su taka, ya gidul kuffara, wanda zai tada hankalin kafirai, wala yanaluna min aduwwin nailan, kuma babu wata nasara da za su samu daga abokan gaba, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face an rubuta musu aiki mai kyau, an rubuta musu lada akan wannan abin da ya same su. Duk wanda ya je jihadi, in ya ji yunwa lada, in ya ji kishirwa lada, in ya ci abinci lada, in ya sha ruwan lada, in ya kwanta lada, in ya tashi lada, in ya bacci lada, in ya duk abin da zai yi, hatta kashi da fitsari ya daina lada. To yanzu wanda aka ce za a bashi wannan lada, hatta numfashinka ma lada ake baka, dan me zaka zauna gida ka bar annabi ya fita, ka bar wannan falala? Abin da yake kalla mutanen Madina ke, ya ce bai dace ba a ce kun yi khilafa, kun zo kun zauna bayan manzo Allah ya fita. Ku kalli ɗimbin ladan da za ku samu da alkhairi da ke tattare da fita yaƙi tare da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sai Allah ta'ala ya ce inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, haƙiƙa Allah baya tozartar da ladar masu kyautatawa, lalle zai ba su lada masu ikhlasi. Sai ya ce me? Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan, haka nan kuma ba za su ciyar da wani abun ciyarwa kankane ba, wala kabiratan ko babba, wala yaqta'una wadiyan, kuma babu wani tsakanin duwatsu guda biyu, wadi kenan. Yan ce wadi ana nufin hanya da tafi tsakanin duwatsu guda biyu. Babu wani tsakanin duwatsu guda biyu da za su ratsa su wuce, an gane, illa kutiba lahum, face an rubuta musu lada akan wannan abun da suka yi. Liyajzihum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, domin Allah ya sakamta mu zama mafi kyawu abin da suke aikatawa, shine ba su lada fiye da aikin da suka yi. Allah ta'ala ka samu dace. To ku kalli hikima ta Alqur'ani yanzu da yake cewa bi annahu la yusibuhum dhama'un. Wannan vocabulary na Alqur'ani ne, domin a Larabci abin da aka san kishirwa shine atashun, haka nan kuma yunwa an santa da ju'un. Amma saboda vocabularies na Alƙur'ani da kuma wasa ƙwaƙwalwa na Alƙur'ani, sai a kawo kalmomi wanda suke sababbi, sai a saka muku, ko da kun san su kun daina aiki da su. Shi yasa ce la yusibuhum dhama'un wala nasabun, sai ce wala makhmasatun. Makhmasa shine alju. Wala makhmasatun, haka ne yunwa ba za ta same su ba. Wannan don Alƙur'ani ya ainihin ja kwakwalwanka ta tafi a wasa ta ta hango waɗannan kalmomi. In ma baka san su ba, ka je dan dictionary, ka je ka nemo. A lokacin da kake nema din kuma za ka wata kalmar za ka ƙaru da ita, kamar yana ƙara maka ilimi ne. Sai ya ce me?
وما كان المؤمنون لينفروا كافة ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
To sai kuma wannan ayar take kwaɗaitar da mu'mini akan zancen neman ilimi, muhimmanci na neman ilimi. Allah ta'ala ce wa ma kana almu'minuna, bai dace ba ga mu'minan, liyanfiru kafatan, su fita gaba ɗayansu zuwa jihadi. Duk da muhimmancin jihadi da matsayinsa, to kuma ya kamata a ce lalle an tsaya an duba a waɗansu abubuwa masu muhimmanci. Dole ne musulmi samu wakilci a kowane ɓangare.
Bai dace ba a ce dukkan musulmi kaf mahaddata alqur'ani ba likitoci. Ai ba mai kan mu qiyamul laili ba. Dole ne a raba. Shi yasa ya ce falaula, watan falaula nafara min kulli firqatin, dan me ba za a samu waɗansu jama'a ba, min kulli firqatin, daga kowane kabila, kowane ɓangare, minhum ta'ifatun, a samu wasu ɗaiɗaiko daga cikin su, liyatafaqahu fid din, su je su nemo ilimin addini, waliyunziru qaumahum, kuma su dinga ainihin gargaɗi ga mutanen, suna karantar da su, idza raja'u ilaihim, idan mutanen sun dawo daga jihadi, la'allahum yahdharun, domin su ma san me ake ciki. A shahid shine suka ce abin da ake nufi, kamar yadda waɗansu malamai suke cewa, idan aka samu asariya, asariya ita ce ainihin watan runduna ta yaƙi ƙarama wadda annabi baya ciki. Amma aka ce aljaishu, to ana nufin rundunar yaƙi wadda annabi ya fita a ciki, babbar runduna kenan. To duk sanda annabi zai fita, to wajibi ne kowa fita. Amma idan annabi baya ciki, to bai dace ba a ce kowa kuma ya fita an bar annabi shi kaɗai. To idan kuka bar annabi shi kaɗai, wa za a karantar da addini? Akwai buƙata a samu waɗansu tsaya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam su koyi addini da hadisansa, yadda idan masu jihadi suka dawo, su kuma sai ku koya masu wannan hadisan da kuka koya. Wannan shine abin da ayan ke karantarwa. So ashe ya nuna kenan musulmi ba za mu sa dukkan ƙwanmu a cikin basket guda ɗaya ba, a ce kowa hafizin Qur'ani, kowa muhaddis, kowa kaza, ilimin addini kawai. A'a, dole a samu masu ilimin zamani. Dole cikin mu a samu likitoci, a samu injiniyoyi, a samu architectural designers, a samu suwaye, a samu suwaye. Dole ne, ba wai wannan necessity ne. A samu 'yan siyasa, a samu 'yan kasuwa, a samu masu kuɗi, a samu kaza. Amma bai yiwa a ce duka. Yanzu misali, wani masallaci, limamin su, kasa in kana neman 'yan baƙin ciki ka samu 'yan kwamiti, sai 'yan kaɗan. Za ka tarar mafi yawan 'yan kwamitin masallatai 'yan boko ne, kuma retirees. An yi ritaya, yanzu ba a da aikin yi. Da haka sai a zo a tsaya a masallaci, mu ne 'yan kwamiti. Kuma a lokaci ana son a juya liman yadda ake so, don su ne manya, sai yadda suka dama za a yi. To wannan bai dace ba. Bai dace ba a ce a liman a masallaci, liman a ce bai da tacewa ba, sai ku 'yan boko da kuma ba ko tsarki ba ku iya ba, ba ku iya a tsarki ba, ku iya alwala ba. Sannan a ce wannan ɓangare na addini kuma a ce wai ku ne za kuke da tacewa. Ba a ma shawara da liman, kawai ai biyansa muke, ma'aikacinmu ne. Bai dace da wannan ba. A shari'ar musulunci, in akwai abin da ya dace shine a ce chairman na kwamiti shine liman, liman shine chairman na kwamiti, saura members su zama abokan shawara, tunda abu ne da ya shafi addini. To amma ba haka muke ba a yanzu. Duk inda ka samu 'yan kwamiti, musamman 'yan bokon da babu addini, to rigima ce sabuwa. Za su danne addini, su shaƙare shi, su naɗe shi, kuma a ta ce da addini a wajen. To shi wannan liman, an zo an kawo sadakan masara, rabin buhun masara, kuma liman gidansa ba abinci. Sai liman ya ɗauka ya kai gida. Sai aka samu labari, cikin 'yan kwamiti suka samu labari wai an kawo rabin buhun masara, liman ya kai gida. Kawai sai aka haɗa mitin. Eh, liman ya an kawo rabin buhun masara, bai gaya mana, ya ɗauka ya ce. Yake aka kira liman. Liman, an ce an kawo masara. Ce eh, ƙwarai an kawo masara, kuma gidana wallahi ba abinci, kwana 2 ba mu ci abinci. Aka ce ka je ka ɗauko ta. Don me ba gaya mana ba? Sai liman ya ce to, an fara ci dai, amma ban ɗauko muku sauran. Aka ɗauko sauran, ya ɗauko sauran, ce gata. Kuma suka rabe tsakaninsu. Liman sallar azhar ta sai ki fitowa. Aka yi, aka yi jira, ya ki fitowa. La'asar ma ya ki fitowa. Aka ce sai liman ya samu mai sai da ya ce da Allah ya bashi bashin doya, shi ma zai kasa ya sayar.
Ya zo masallaci ya kasa doyarsa, a kira sallah yana zaunan, sai an tada sallah ya je ya bi. Kuma an rasa wanda zai iya irin nashi. Aka zo aka ce ai ta liman da Allah ka yi haƙuri, ce a'a, ni ma kasuwanci zan yi. Ku riƙe masarar ku, ni ma ai kasuwanci na. To ba shikenan ba? To wannan shine rayuwar da muka samu kanmu. Kuma na rasa irin addini irin namu. Ana baƙin cikin shugabannin addini, ko in ce musamman limamai dai. Shi liman dai kawai ya zana gashi nan kujare kujare da shi, rigar da zai sa mata gagare shi. Eh? Ku je Saudiya ga yadda ake limamai. Ka ga liman ya zo da jeep, kalan jeep ɗin kalan abin nan alkyabbarsa. Yanzu haka ina da clip na Shuraim da wani farin jeep ya sa farin abin nan alkyabba. Ana inna auliya Allah khawfun alaihim, kuma muryarsa ce, ga masu sojoji a gaba da baya ana raka shi. Amma munan ya Honda ma baƙin ciki ake yi. Ba wani abu fa, amma baƙin ciki ake yi. Su liman har da shiga mota. A to shi liman sai ta shiga ƙasa. Wata ta ce me yasa nake zuwa latti? Nace wallahi aikin masallaci ne. Amma ni ma zan yi na pastor na, in kuna son ku saya man jirgi da Allah dinga ɗauko ni. Da Allah da'awa ku sai helicopter. Wannan hanya da aka toshe sai na je na yi zagaye zagaye ga gosulan tsiya. Ni ma daga gobe ban zuwa tafsiri sai an kawo limousine. Eh, ba haka pastor ya ce ba? Jesus ya ce kare ƙara zuwa sai an sai mai limousine. Ba haka ku saya mai helicopter and then ku yi haƙuri. Actually abin da ke faruwa, masallaci dole akwai masu aiki. Sai na jira sun zo an yi setting aikin an fara na sannan in shirya yanzu. To kuma in ka zo kuma yanzu inda muke biyo ta zan 7 an toshe. In za ka je ma sai ka bi ta Bega. In ka je kuma can ka je area 1, ka je ka yi U-turn ka dawo ba hanya. In ka ce ka biyo ta Independence Way, go slow. Ka biyo ta nan kuma an toshe nan, sai ka sake bi ta Bega. Dole ka samu irin waɗannan matsaloli. So wannan shi yake kawo lattin. Amma in ba haka ba, me ke ciki ka zo nan ƙarfe 10? Amma dai tun daga formula da Allah ku saya mun ɗan helicopter ɗan ƙarami, ɗan private jet ɗin nan, ko ɗan biliyan 2 ba da ne da. Kaga sai a filin masallacin mu ma zai ɗauki helicopter. Sannan kuma ina ganin Fa'ad ma suna da filin da zai ɗauki, nan ma zai isa, sai ku kauce motocin ku, helicopter na zai sauka. Allah ya shirya da mu. Don haka a shahid na wannan aya shine musulmi kar su sa dukkan ƙwansu a cikin basket guda ɗaya. Lalle a samu wakilci a kowane ɓangare na rayuwa. A samu likitoci, a samu injiniyoyi, a samu kuma shine yanzu kuna ganin irin baƙin cikin da muke fama da shi in an je asibiti. Duk sanda ka je ka ga ɗan uwanka musulmi, wallahi da ya ma sallama sai ka ji wani irin daɗi, ko bai taimake ka ba. Amma ka je a murtuƙe ma fuska, ba wanda za ka yi sallama, ai ba daɗi. Amma ku je ku gwada gani, ku kuke zuwa asibiti, da Allah in kun haɗu da nurses da likitoci mata musulmi, ya kuke je? Daɗi kuke je. To in ba a irin ba a samu wannan wakilci mu, ta yaya za ku ga wannan? Ba za ku samu ba. To mu samu akwai namu a can, akwai namu a can, akwai namu a can. Duk inda ka shiga akwai naka. Da ka je ya ma sallama sai ka ji wani irin daɗi a zuciyarka. Ya taimake ka, waɗansu abubuwan sai ga ya shige ma gaba an yi maka su. To wannan shi ake nufi ma kana almu'minun liyanfiru kafa. Bai dace ba a ce mu'mini kowa ya fita je jihadi, kowa ya zama haddacin Qur'ani, kowa ya zama haddacin hadisi, a bar sauran ɓangarori na rayuwa, bai dace ba. Falawla nafara min kulli firqatin, a samu waɗansu jama'a daga cikin ku, liyatafaqahu fid din, su je su nemo ilimi na addini da ilimi na zamani, wanda yake shi muka rasa a yanzu. An kashe ilimi a arewa, kuma dole muna buƙata ya za a farfaɗo da shi. Yau ilimi ya zama in ba ka da kuɗi, yaron ko primary ba zai iya gamawa ba. Primary wannan. Tunda kuɗin ba da ake ba primary wani baya da su. Akwai mata arniya ce, muna sayan ƙosai a wajen taron Friday idan muna shara. Yarta tunda ta gama primary school shekara 3 ta kasa zuwa secondary school. Na ce me yasa? Ta ce to ina kuɗi?
Ɗan ƙosan da muke muna ɗan ciyar da kanmu, ba abin da za mu biya musu. Me ya ja wannan? Saboda lalacewar gwamnati. Duk ina zancen basic education da kuka ce, ina UBEC? Eh? Universal Basic Education aka ce. To amma sai ka je makarantun da sun mutu. Ku makarantun ne ku Abuja, makarantun ne masu kyau fa. Ku je ƙauyukan Abuja ku gani. Ballantan aje states. Abubuwa sun lalace. Kuma abin da yake bani mamaki da mutanenmu shine, yanzu ka je Barewa College, babu makaranta ta yaye ɗalibai manya a ƙasar nan kamar ta, amma jinta ya fi ganinta. Yanzu don Allah ba kwa jin kunya, ko cikin kuɗin da kuka ɗan sata ɗin ku kai wa barewan nan ta ɗan baku nono kuka sha? Eh? Barewan nan fa ta baku nono kuka sha, kuka girma, kuka zama shugabanni, ta yi shugabannin ƙasa da ministoci da gwamnoni da wa. Amma ka je ka tarar da ita, jinta ya fi ganinta. Kamata a ce a je a tarar da Barewa College ta fi kowace makaranta kyau, da ita da King College da Queen's College ɗin nan, a ce sun fi kowane makaranta kyau a Najeriya, saboda manya duk nan suka yi, amma ba nan take. Ko kuɗinku kuna iya sakawa ku gyara makarantar nan, ba sai an jira gwamnati ba. Akwai abubuwan da ba sai mun jira gwamnati ba. Mu a arewa mu yi gidauniyar da za mu taimaka wa junanmu. Ya za a yi a samar da scholarships da za mu tura yaran mu su je makaranta? Ko da tsakanin ku sanatoci da 'yan majalisa, ku tattara kuɗi, ku yi group, ku ce, "Ok, to yanzu abin da za mu yi shine mu samar da yanda," kun san yanzu wani na iya ya gama secondary, amma kuɗin da zai biya kuɗin form na JAMB bai da su, ubansa babu, kuma ga ƙwaƙwalwa tana ja, ga ƙwaƙwalwa amma babu gari. Ku kuma 'ya'yan naku ga garin babu ƙwaƙwalwar. Da yawa 'ya'yansu daƙiƙai ne, na rantse muku da Allah, daƙiƙas kaɗan ne. Ga suna an kai su sun sai dai a sayo a dawo. Ba kuna ji asiri ya tunu ba, ana sayo digiri a Kotono? Dai 'ya'yan waye zai je sayo digiri? Duk mai kuɗi ya sayo digiri ba mai kuɗi ba ne? To tun da 'ya'yan naku, ban ce ba mu ce kar su je ba, kun biya mu sun je can wani gari Turai sunan wata mata. To nan ɗin namu a tsaya a ɗan taimakawa nan su ɗan gyaru, a ɗan samu. Wallahi wa on timing bomb. Yaran nan da muke ganin cewa mun ƙi, mun cinye kuɗin, mun ƙi bari su yi makaranta, ba za su bari 'ya'yanmu zauna lafiya ba. Wallahi ba za su samu da peace a ƙasar nan ba. Su ne Boko Haram, su ne ga sunan terrorists da muke magana. Tunda an hana su education ɗin nan, sun zama 'yan ta'adda. Shi yasa ga mu nan insecurity ya dame mu. Me ya jawo ire-iren wannan abubuwa? Kun ba inda za ku je, ƙasar dai Najeriya ita ce taku. Ko ka ce ka je ƙasar waje ka zauna, wallahi sai ka dawo. Sai ka dawo inda Allah ya yi ka nan ya dace da kai. Rayuwarsu daban, taka daban. Rayuwar Turai ba za ta yi maka ba. Ka tsaya ka gyara ƙasar ka, ka ji daɗin zamanta. Yanzu NEPAn nan da ake ta fama, da sun gyara da wannan matsalan, ka je wani abu ya burge ka? Eh? Ka je ƙasashe a ta burge ka da wasu abubuwa wanda kai ka fi ƙarfin abu? Ka fi ƙarfin abu? Kuma kullum muna ana fita, ana gani. Sai dai mu je a burge mu. Asibitin da wani ke zuwa a ƙasan, a Egypt ko a India, wallahi tallahi akwai mutum ɗaya zai iya gina 100 ɗinta a ƙasar nan, amma sai ya kwasa ya je can, ya kai musu kuɗin. Da sai ka gina a nan mana, in ma kuɗin kake nema, a gina a nan. Likitocinmu na ta gudu saboda ba facilities, ba albashi mai kyau. Suna nan duk sun gudu. Ko kun san cewa according to president na medical personnel ɗin nan, sun ce yanzu likitocin Najeriya ba su wuce 45,000 ba. Duka 45,000 against miliyan 200. To yanzu ka gaya man, abokina, classmate ɗina yana Ha'il a Saudiya. Last time da na je wajensa, ya ce wallahi tallahi shi mutum uku yake duba kullum. Ba a yarda more than three ba. Saboda kar ka je ka yi, ka tsaya kana gaggawa. Ya ce kuma saboda yanga har gida muke samu, zan ba sa son zuwa. Har gida ana rarrashinsa ya zo asibiti, ya ƙi zuwa. Mu kuma da ka kwasa ka tafi. Likita da mutum 100 na jiransa. 100.
Ya zai ya gani? Ka yi sati ɗaya kana booking. Yanzu emergency ne fa. Fi sabi yanzu mata masu ciki sai a ce again sati ɗaya. Fi sabilillahi. Saboda akwai ƙarancin likitocin. Bayan ƙarancin su kuma ba a ba su albashin da ya kamata ba. Shi consultant ne ba, amma har ya bar Yarima, Yarima shine medical director na Yarima Specialist, Dr. Aminu Sakajiki. Albashinsa har ya bar wajen bai wuce 350,000. Kusan zai bari ne kuma 450. To yanzu alal akalla yana karɓar more than 2 million naira. To ta yaya zai dawo? Na ce wallahi zaman ka. To zan ce ya dawo ne? Ga gida, ga education free, kai ba ɗan ƙasa ba amma ‘ya'yanka ma su yi karatu free. Ga gida, ga abinci, ga wane ne, ga wane ne, fi sabilillahi. Amma kuma a ce mu mun kasa. Of course muna da yawa, ba mu Saudiya ba ta kai mu yawa ba, amma muna kuma da arziki ai. Ya za mu dinga bar likitocinmu na gudu, malamanmu na gudu, kullum ana ta gudu, kowa ya watsa ya bar ƙasa. Yayi da kansa yake cewa, ya ce wallahi akwai sanda shi yake sayan sirinji da hannunsa, da kuɗinsa. Sirinji wannan da za a mutum allura, asibiti ba ta da shi. Ya sai hand glove da kuɗinsa. Ya ce wasu lokuta shi zai, in ya tausaya mutum ma shi zai biya kuɗin magani. Ya je ya sayo magani saboda bai da shi, kuma asibiti babu. Ya ce saboda siyasa sai a tashi yana chief medical director, za a sayo engines, machines na asibiti, sai a ba wani ɗan siyasa kwangila. Kuma zai je ya sayo abin da yake so, baka isa ka yi magana ba. Ya je ya sayo fake, ya sayo second hand, ya sayo machines wanda mara ba su da kyau, a zo a aje kuma ba za su yi aiki ba. Shi ya ci kuɗi. Ya ce to wannan ita ce ƙasarmu Najeriya. Da haka akwai buƙata arewa da Allah mu tashi tsaye, mu taimaka wa juna, mu tausaya wa junanmu. Mutum ɗaya baya iyawa, amma tsakaninmu, kai ba wai sai an je can da nisa ba, kai ka duba within, ka ga mutum nawa za ka iya ɗaukar nauyinsa. Ko da wannan primary ɗin nan ta gwamnati, wadda waɗansu yaran sun kasa, yanzu a Barumak, kwamiti na masallacin cikin Barumak, ai ya ɗauki nauyin ɗaliban ruga kusan sun kai su 40. A primary ake biya musu kuɗin makaranta, a saya musu littattafai da uniform. To irin wannan yana nan da yawa. In za a samu, kai ka duba within ka gani me za ka iya yi gwargwadon halinka. Nawa ne kuɗin school fees ɗin a primary? Ta yi a ce 5,000 ne per term, yanzu dai da na sani, kila 5,000. To kai yanzu kana ganin ba za ka 15,000 a shekara ba za ka samu yaro guda ɗaya ba? Ka ce ni zan biya 15,000 a shekara. Shekara 6, 15,000 times 6 nawa kenan? Ba 45,000 ba? To 45,000 ba kuɗin ice cream ɗin yaran ku ba ne? Fi sabilillahi. Amma wannan kuma rayuwarsa ce? Amma a ce duk yaranmu sun zama drop out saboda me? Saboda ba kuɗin makaranta da za a iya biya. Ga suna ana ta hira da su. Bai da kuɗin da zai biya hatta primary school 5,000, kuɗin mota ma ya gagar, abincin ma ya gagar, banta ai karatu. So wannan aya tana gaya mana cewa lalle a samu waɗansu daga cikinmu su fita ɓangarori daban-daban su je su yi karatu. Ilimi shine ginshiƙin zama al'umma. Duk al'umma da bata da ilimi, wannan al'umma rusasshiya ce. Kuma shi ake ƙoƙari a yi muna arewa. A ƙaƙaba mana jahilci, dama ga talauci, an karya noma, an karya kiwo, an hana zaman lafiya. Allah ka shirya da mu. Sai ya ce mai.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
To Ibn Kathir, Allah ya ƙara masa rahama, sahibul tafsir, yana cewa yaƙin Tabuka ɗin nan, wannan ayar ita ce ta yi bayanin dalilin yinsa. Cewa an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ya ayyuhal ladhina amanu, Ya kunu ka imani, qatilul ladhina yalunakum minal kuffari. Ku yaƙi waɗannan da suke kusa da ku, suke maƙwabtaka da ku daga cikin kafirai. Kar ka ɗauki yaƙi ka je nesa, ga na kusa baka gama da shi ba. Maƙiyinka da ka tsallake ɗin nan zai iya ma ta'addanci, ya ma ta'annuti, ya ma ɓannar da baka yi tsammani ba. Saboda haka shi yaƙi ɗan yaudara ne, ana faɗaɗa shi ne. In fara da wannan maƙiyin na kusa, in na gama in tsallaka, in na gama in tafi, in na gama in tafi, haka za a yi ta tafiya. Amma ku ce bari mu je mu yaƙi waɗancan, ga waɗansu tsakani ba mu gama da su ba, to mun yi ba a yi ba. Shi yasa ce qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗannan da suke yaƙar ku daga cikin da suke maƙiyanku da suke maƙwabtaka daga cikin kafirai, wal yajidu fikum gilza, su samu tsanantawa da kausasawa daga gare ku. Aka ce to dalilin da yasa ya je yaƙin Tabuka saboda ƙasar Syria da su Lebanon, waɗannan ƙasashen da ke wajen Sham ɗin nan, duk maƙwabtaka da suke da Rome, Italy, ya sa da yawan sun karɓi Kiristanci. To kuma shi su sarkin Rome, tunda sun karɓi Kiristanci, a shirye yake ya yi defending nasu in an tashi yaƙarsu. Sai Allah ta'ala ya ce mu annabi, to ku je ku yaƙe su, ku kai musu hari, don kada ma su ce su haɗa baki da su a zo a cuce ku. Shi ne ce walijidu fikum gilza wa alamu, ku sani anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Sai ya ce me?
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Wa idza ma unzilat suratun, duk sanda aka saukar da wata sura, in an ce sura ana nufin ko dai sura ko wata aya, domin in an ce aya, in ka karanta aya daga wata sura aka ce wannan wace sura ce, zaka ce sura kaza. Ai ma'ana in aka saukar da waɗansu ayoyi ta wata sura, faminhum, daga cikin munafukai, man yaqulu, akwai wanda yake cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin ku waye wannan ayan ta ƙara masa imani? Watan kamar suna izgili da Alqur'ani ne. To me ke cikin wannan ayar ma, me kuka ƙaru da shi? Kaji wai an ce kaza, an ce kaza. Yanzu lokaci da Allah ya saukar da misali na ƙuda, ko ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalan fastami'u la, ya ku mutane, an buga misali ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Waɗanda kuke kira ba Allah ba su iya halitta ko da ƙuda, ko sun taru akan su halicce shi ba sa iyawa. Wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, idan da ƙuda zai cire wani abu a jikinsa ya gudu, ba sa iya zuwa su kwato shi. Da'afa talib wal matalub. To sai suka dace ma za arada Allah bi hadha mathala. To wannan kuma me shi, me ake ciki, me ake faɗa ne? To shine ma'anar ayyukum zadat hadhihi imana, cikin ku waye wannan misalin, waye wannan aya ta ƙara masa imani? Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya ya buga misali ko da ainihin sauro ko abun da yake ƙasa da shi ko sama da shi ka kankanta. Allah baya jin kunya. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbik, wanda suke da imani sun san cewa wannan misali gaskiya ne daga wajen ubangijin. Wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Amma wanda suke kafirai da munafukai za su dinga cewa me Allah yake da wannan misali? Kaji fa wai wani kuda, wani kaza, wani kaza. Shine ma'anar ayyukum zadatu hadhihi imana. Yanzu to wannan ayar a cikin ku me ta ƙara muku ne? Munafukai na izgili da Alqur'ani kenan. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma wanda suke masu imani, fa zadatum imanan, takan ƙara masu imani. Duk wani abun da aka saukar na Alqur'ani yakan ƙara wa masu imani imani. Wahum yastabshirun, sai ga suna farin ciki, suna jin daɗi na abun da aka saukar na Alqur'ani ya ƙara masu imani, da wani sabon umarni, da wani canji da aka samu, da cewa a bari ko a yi, wannan yana ƙara masu imani farin ciki. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu. Wani irin cuta kenan? Munafuci.
Domin babu cutar da kai munafuci. Duk abin da zuciyarka za ta samu koma bayan munafuci ne. Sauran cututtukan sun haɗa da hasada da ƙyashi da ƙiyayya da gaba da sauransu. Amma munafuci shine oga kwata-kwata na cuta. Shi ya haifi duk waɗannan. Shine Allah ta'ala ce wa ammal ladzina fi qulubihim maradun, amma wanda suke da cututtuka, cuta a cikin zukata, su ne munafukai. Fazadatuhum rijsan ila rijsin, sai ta ƙara musu ƙazanta akan ƙazantarsu. Bi ma'ana ta ƙara fazadatuhum nifaqan ila nifaqin, sai ta ƙara musu munafuci akan munafucinsu. An gane? Wa matu wa hum kafirun, sai su mutu suna kafirai ba tare sun tuba. Sai Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah awala yarawna, shin ba sa dubawa su gani, ba sa gani cewa annahum yuftanuna fi kulli amin, cewa ana jarraba su, ana fitina su a kowane shekara? Wannan shekarar ayi fari, wannan shekarar ayi mutuwa, wannan shekarar dan uwanka ya mutu, wannan shekarar kaza ya faru. Wannan jarrabawa ce da ya kamata a ce mutum ya yi tunani ya gyara tsakanin ubangijinsa. Duk abin da gani yan tsakanin shekarar ta gabata zuwa wannan Ramadan, jarabawa na muka ne? Duk jarabawa ta kai tinubunization ɗin nan? Bai isa jarabawa ba. Mai na 195 kawai a haba shi ya shi na 600, kusan 700 ake magana. Akwai jarabawa ta kai wannan? To ai ya kamata mu yi tunani mu tubar mu Allah, don wannan jarabawa ce babba. Sannan ga jarabobi nan kullum aje an kashe, kullum an kashe, an kama. Yau ɗin nan ma yar uwa ke aiko man, Zamfara ma an ƙara kai hari jiya, Tsafe an kashe wane, an yi wane ne, an kama mutane. Duk wannan jarabawa ce. To Allah ce ba kwa ganin wannan jarabawan ku tuba? Ashe bai lokaci bai yi ba mu tuba zuwa ga Allah. Alam ya'ani alladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci bai yi ba masu imani zukatansu su ji tsoro su koma wa Allah. Wannan abubuwa da Allah ke ta jarraba mu da su, ba ma tunanin mu yi wa Allah laifi, ba ma tunanin me ya kamata mu yi mu samu canji. Shine ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin, ba sa ganin kowane shekara ga sun ana jarraba su marratan aw marrataini, jarraba ɗaya ko biyu. To mu yafi ma biyu, yafi biyu, ko ba haka ba? Jarrabobi ne ga su tsakanin last year Ramadan zuwa wannan Ramadan. Allah kaɗai san masifar da muka gani a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Eh, duk masifar da ta same mu ɗin nan, ai ba ta kai tinubunization ba. Eh, saboda haka wannan jarraba ta same mu, ya kamata mu zauna mu yi wa kanmu qiyamul laili. Me ya kamata mu yi? Lalle akwai laifukan da muka aikata. Wannan shine ya kamata mu yi tunani. Dan ya ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba ya same ku da dalilin abin da kuka aikata. Don ma Allah na yafe yana kau da kai da yawa daga cikin abin da muke yi. Don haka da ni da ku da su da kowa, kowa ya je ya zauna ya tunani me ke tsakaninsa da Ubangiji. Mu gyara tsakaninmu da Allah, sai Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana canji mafi alkhairi. Amma kun ga wancan canjin mun nema da kukanmu da komai, amma da ba mu gyara halayenmu ba, me ya faru? An samu canjin? Sai ƙara durmuyawa muka yi. Muna ta cewa to da Allah kare go ya ka ishe mu haka, ashe wani birin na zuwa, wata musiba sabuwa. Gashi nan ya haye sama yana ta ce ‘ya'yan itacen ya bar mu muna ta wahala, ko ma ya ɗan jefa mana ƙananan yaƙi. Eh, ya san mai kuke ciki? Ko magana ma shi baya yi, bai damu ba. Ƙara ma ba na Allah wadai. To kaga yanzu amma an rasa mai Allah wadai ɗin. Eh, ko da yake na ga wasu a social media, ga wata ƙarya aka ce wai baya bacci, baya cin abinci saboda halin da Najeriya take ciki. Ƙarya kuke, wallahi ƙarya ne. Ga mutum yana mulmul ku ce baya cin abinci, wai baya bacci, wai baya bacci, baya cin abinci saboda tunanin halin da 'yan Najeriya suke ci. In baka bacci, rage mana kuɗin man mana. Mu ba mu san baka bacci ba, sai ka rage mu kuɗin mai. Ka rage kuɗin man mu ji ya dawo yadda yake a da, ko ma dai a raba biyu, ko 300 na a mai da shi. Amma a ce an zo mai 680, jama'a.
Yau duk wanda zai full tank daga 50,000 zuwa sama. 50,000. Da abin da 7,000 ke cika, yanzu sai ka kashe 35,000. Da abin da 10,000 ke cika, sai ka kashe 50,000. To su ma kuma masu man gasu da litan kuma ta bala'i akan bala'i. An tauye mudun. Duk motar da ke shan lita 40 a ƙa'ida, wallahi sai ta sha 45, in ma bata kai 50 ba. Yanzu kaga jerrycan ɗin nan wanda aka ce 25 liters ne, wallahi in muka je mai sai ta sha 30 liters. To me ya ci biyar ɗin? Kaga masifa akan masifa. Can an da ke mu, mun zo wajen kuma kun sake dukan mu. Eh? Da haka yana da kyau ƴan uwa, in ma dai har mai yayi tsada, to kuma sai an sake cutar da mu, an tawaye mudunsa. Wannan masifa ce. Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshenta. Allah ka ba mu masu tausayin mu. Amma ya Ubangiji, kaga 'yan majalisar nan da sanatocin duk ba masu tausayin mu, kowa ya ja ya bi 'yan sama, an tafi can sama ana ta shan abin nan abubuwan sama, mu kuma muna nan an ƙi ma a jefo muna. Allah ta'ala ka shirya da mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubun, sannan kuma sun ƙi su tuba, wala hum yadhakkaru, kuma sun ƙi wa'astuwa. Kai ka ce fa da mu ake fa. Anya munaficin nan baya tare da mu kuwa? Don da munafikai ake magana, amma kamar da mu ake. Ba ma duba mu ga jarabawan da Allah yake muna kowace shekara, gashi nan wata ƙara a ce jiya da yau. To thumma la yatubuna, mutane ba sa tuba daga barin laifuka, wala yadhakkarun, kuma ba za su wa'astu ba. Ya kamata mu wa'astu, ya kamata a ce abubuwan da ke faruwa mun wa'astu su mun gyara, amma kullun cikin dulmuyawa ake, kullun cikin dulmuyawa ake. Allah ya shirya da mu. Sai ya ce me? Wa idza ma
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
To ku ɗauki hoto, yanzu muna kallon fadar annabi ne. Duk sanda aka zo fadar munafukai suna da group nasu. Suna nan suna gulma, duk abin da aka yi sai sun yi gulmansa. In wane ya shigo a ce ga wane can tafe, bari gani me zai yi, wane ma gashi nan, wane ya tashi, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. To har wahayi in aka saukar haka suke, a yi ta gulma. To idan aka saukar da abun da yake taɓa su, yake tonon asirinsu, sai su rasa natsuwa, sai suna neman ya za a su gudu. Sai a kai juna a yi sign. To yaya? Mu gudu ko? Mu ware. Shikenan kuma ba za a ware tare ba, sai mutum ɗaya ya sulale ya tafi, annabi bai sani ba. Wannan ya sulale ya tafi, kafin ka ankara duk sun watse. To shine Allah ta'ala ce wa idza ma unzilat suratun, duk sanda aka saukar da wata sura ko waɗansu ayoyi da ke magana akan abin da ba sa so, nazara ba'dhum ila ba'din, sai sashen su ya kalli sashe, hal yarakum min ahadin, sai su yi kansu sito suna sign, akwai wanda ke ganin ku? Bi ma'ana za mu iya gudu ba a gamu ba, yaya za mu magudu? Thumma sarafu, kawai shikenan sai su juya, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wani ma sai ya ɗauki buta kamar fitsari zai je, shikenan ya ware. Wani kuma ya Rasulullah, ya Rasulullah, ka dai ga bai faɗi me zai yi ba, gudu zai yi. Wannan masu neman izin ma kenan, wani ma baya neman isulaliya, kawai zai tafiyarsa. Shi ne ke cewa sarafa Allahu qulubuhum, Allah ne ya karkatar da zukatan nasu, baya ma son su a wajen, bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mutane ba sa fahimtar gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
To ga laqad ja'akum ɗinku, na sha laqad ja'akum, ni na yi laqad ja'akum.
To ga laqad ja'akum. Menene laqad ja'akum? Wannan aya gori ne Allah yake wa ko dai su Qurayshawa ko kuma mu kanmu musulmi gaba ɗaya. Don babu wata ni'ima da Allah zai yi maka irin ya turo maka wanda zai gaya maka yadda za ka samu aljanna ka tsira daga wuta. Duk wata ni'ima bayan ta take. To kuma a ce ni'imar nan da aka tashi zaɓe sai aka zaɓa a cikin ku. Kaga wata babban ni'ima kenan. Wai da garin wasu ƙara garin ku ko? Da garin kuma da gidan wasu ƙara gidanku. A gidan ma da ɗakin su wani ƙara ɗakin ku, kuma a ɗakin na kuma ƙara kai. In alheri yanzu ko ba haka suke cewa ba? To yanzu Allah da ya tashi duk akwai Yahudawa akwai Nasara. Wannan annabin da ya fi kowa daraja shine na ƙarshe, shine seal. To kuma za a zaɓi annabi, competition ke ake tsakanin al'ummomi. Nasara na cewa tunda suke da Annabi Isa shine manzon da ba a sake aiko manzo ba daga gare shi sai na ƙarshe, to nasu ne. Yahudawa na ce ƙarya kuke yi, dole ya kasance a cikinmu domin mu ne masu yawan annabawa da yawa. Kaga kowa so yake a ce nashi ne. To sai kuma Allah ya ɗauka ya ba Larabawa, wanda ana ganin su jahilai 'yan umma, kuma har yanzu haka ake ganin su jahilai. To shine kuma sai Larabawan su kuma saboda wauta kuma su sai suka ƙi annabin. An hana wa Yahudawa, an hana wa Nasara, an hana wa kowa, kuma an ba ku zo kuna faɗa da shi. Shi kuma gashi yana son ku da alkhairi. To shine Allah yake musu wannan gwada ce laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo maku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min anfusikum, ya zo daga cikinku, daga cikinku, Balarabe dan uwanku, ba Quraishi dan uwanku, kuma ba Hashime wanda yake da asali. Ba a je aka nemi wani ya mutane ba, ba a nemi wanda bai da daraja ba, ba a nemi wani mai abun faɗa ba, ba a nemi wani da ya taɓa yin abun kunya ba. Mutum ne wanda yake amintacce, ya tashi rayuwarsa kyakkyawa, Allah ya masa tarbiyya mai kyau. Kuna ko da kuna yaban su kun ce masa al'amin. To amma gashi nan kuma ya zo kuna ƙinsa. Wala takunu awwal kafirin bai, kar kasance wanda za fara kafircewa da shi, amma suka kafirce masa har suka kore shi ya bar me, ya bar Makka. Yace to wannan ku sani cewa manzon nan da ya zo maku min anfusikum, daga cikin ku ne fa, azizun alaihi ma anittum, duk abun da kuke wahala a kansa, duk abun da zai baku wahala mai nauyi ne a kansa. Annabi baya son abun da zai wahal da al'umma. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata, ta ce ma khuyyira nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baina amrayni illa akhadha bi aisarihima. Annabi ba a taɓa bashi zaɓi akan abubuwa guda biyu ba face ya ɗauki mai sauƙi a ciki. Ku kalli saboda tsananin son mu da yake yi, ya muna addu'ar cewa kada a halaka mu duk taɓargazar za mu yi. In ba haka ba yanzu wannan ƴan da za su bar mu zauna lafiya ne? Da yanzu ba a yi upside down ɗin ba, da ƴan luwaɗi da ƴan shan jini, da karuwai da waye duk da ake ta yi, da yanzu ba a juye ba. Ga tauye mudu, ga yaman laifi ɗaya wanda ba a yanzu a Najeriya, ga yaman shi babu. To amma tunda annabi ya muna addu'a, ya roƙa mana Allah, ya Ubangiji kada ka halaka al'ummata da wani laifin da za ta aikata, a bari sai an je kiyama can a yi hukunci. Sai Allah ya ce to na baka wannan, amma ba don haka ba da yanzu an gama. Suna wata waƙa wai da to tuni baba ya ci ba, to ya ci zaɓen gashi na har ya gama ya tafi. So yanzu wannan baiwa da Allah ya yi muna, ya aiko mana wannan annabi wanda yake baya son abin da zai wahal da mu. A ciki kuma cikin aka ce kowane annabi da ya zo duniya sai da Allah ya ba shi special addu'a, ya ce na baka addu'a guda ɗaya, ka faɗi abin da kake so kawai. Annabi ya ce ni kuma tawa sai na ce Allah ya ajiye sai gobe kiyama zan nemi ceton al'ummata. Da Allah muna da me za mu sakanta wannan da shi? Ai ba mu da shi. In ba mu so annabi ba za mu so? Ya ce a ajiye sai an je zai nemi ceto a ceci al'ummarsa. Mutumin da in ana bin ka bashi ya ce a zo ya biya, saboda ya san bashi baya bari ka zauna kabari lafiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake ba ku wahala mai nauyi ne akan sa, baya son sa. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne gare ku. Ba wani alkhairi face annabi ya nuna mana shi. Ka kalli addu'o'i ga sunan barkatai.
Addu'ar kaza, addu'ar kaza, addu'ar kaza, addu'ar kaza. Ba akwai alkhairin da ya kai wannan? Karanta kaza, Allah ya tsare ka da kaza, karanta kaza, Allah ya baka kaza, kayi sallah kaza, ka samu kaza. Duk wannan alkhairi ne. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma mai tsananin tausayi da jinƙai ne ga masu imani. Sai ce fa in tawallaw, idan sun juya ba ya Rasulullah, faqul, ka ce masu hasbiyallahu, Allah ne maishina, Allah ya ishe ni, Allah is sufficient for me. La ilaha illahu, ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara shi Allah. Wa huwa rabbul arshil azim, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. Wannan aya ta ƙarshe daga hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta ta sau bakwai bayan sallar asuba, kafahu Allahu hammahu bika, Allah zai ɗauke masa nauyinsa. Duk abin da ka sa gaba, Allah zai shiga gaba ya maka. Haka in ka karanta bayan sallar magariba har safiya ta waye, Allah zai shiga ya ɗauki nauyin duk abin da ka sa a gaba. Saboda haka kar mu yi wasa da ita. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim, har sau bakwai bayan sallar asuba da kuma bayan sallar ainihin magariba. Wannan shi ne ƙarshen suratul Tauba. Gobe kuma za mu shiga sabuwar sura, suratul Yunus. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin. Tace malam, 'yata na buƙatar addu'a, Allah ya bata miji nagari, da mijinta na da ya ci amanarta ya gudu da kuɗinta wajen miliyan 30 da wani abu, miliyan 30 da wani abu, don ta yarda da shi. Kullum in ta samu kuɗi sai ta bashi, yana yi musu sayayya, watan a sai kaya a ci riba a raba. Daga ƙarshe sai ya gudu da kuɗin duka. Ta yi magana sai ya sake ta. Don haka take tsoron auren kowa. Allah ya bata mai tsoron Allah kuma ya saka mata da alkhairi da gidan aljanna, amin. A tunda akwai gari ai yanzu nan za ta samu. Mu ma akwai ai, mu ma akwai 'yan son duniya, amma ba shi muke maki fata ba. Muna maki fatar Allah ya baki wanda ba idonsa ba dukiyarki ko kuɗinki yake so ba, ya so ki don Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so na Khadija don Allah. Ba haramun ba ne auren jari, amma ba irin jarin da ake magana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure mata mai kuɗi, amma ba auren jari ba. Shi ba yayi ne don kuɗinta ba, yayi ne don tausaya mata da cin amanarta da ake yi na dukiyar take bayar kasuwanci ana kwashewa. Don haka ke ma Allah ya baki wanda zai ji tausayin ki, ya riƙe maki dukiyar kamar yadda shi ma ya kula mata da dukiyar. Allah ta'ala ya ba da miji na gari. Wannan take cewa kuma sauran yara na biyu suka rage, Allah ya ba su miji na gari. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su mazaje na gari kuma ya zaunar da su gidan aure lafiya da sauran 'yan uwa musulmi. Kuma ɗaya namiji da bai samu aiki ba, Allah ya ba shi aiki mai albarka. To Allah ya ba shi aiki mai albarka. Tace wannan, tace in an bar mutum sallar isha'i sai aka fara tarawihi, in an yi sallama ya tashi ya kawo raka'a biyu ya yi sallama, amma niyyar tarawihi ne niyyarsa, in ya zama isha'i ya yi? A'a, idan mutum an tsere masa baya na aka yi sallar isha'i, to idan ya zo ana tarawihi, shi zai shiga tarawihi ne da niyyar sallar isha'insa. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ayyuka suna tafiya da niyoyi ne, kuma kowa na samun ladar abin da ya niyya ne. Saboda haka sai ta shiga raka'a biyu da za a yi na tarawih, sai ta shiga da niyyar sallar isha'inta. Ta samu raka'a biyu, sai ta kammalo sauran biyun, Fatiha kaɗai a asirce, sai ta zauna ta sallame, sannan in ta samu ta ci gaba da sauran tarawihin da ya rage. Allah ya saka da alkhairi, amin.
Zan iya yin addu'a kamar haka, na ce Allah ya ɗaukaka darajata da darajar Alƙur'ani ko don darajar Alƙur'ani? Allahumma rfa'ni, ko Allahumma rfa'ni li darajatil Qur'an. E, babu laifi tawassuli da darajar Alƙur'ani, domin Alƙur'ani maganar Allah ce. Maganar Allah ce kuma siffarsa ce, ana iya roƙonsa da shi. Don haka ana iya cewa da ainihin darajar Alƙur'ani. A couple has a Muslim husband and a Christian wife. Is that halal or haram? It's not permissible for a Muslim woman to marry a Christian husband. It is not permissible. It is haram. It is haram in Islam. But it's allowed for a Muslim, a Christian man, a Muslim to marry a Christian woman. May Allah save all the people of Palestine and guide all the Muslims everywhere. Amen. Wannan ta ce, "Please, I'm a civil servant, and I usually take my leave during Ramadan to enable me attend tafsir, but this year I was denied my leave in this month of Ramadan. But I do run away from the office to come for tafsir without permission. What is the consequences is in Islam? Then if I take permission from my boss and he allows me, am I still cheating the government? Please answer in Hausa." To, haramun ne ki bar aikin ki ki zo aikin tafsir, domin zuwa tafsir wannan abu ne da ya shafi rayuwarki, kuma ba dole ba ne, nafila ne. Da a ce sallar azhar ce aka hana ki, wannan dole ki je ki tunda wajibi ne. Amma zuwa tafsir aiki ne na lada, don haka wancan kuma aikin wajibi ne, haƙƙi ne akan ki, kin yi alƙawarin za ki je wurin aikin. So in kika bar aikin kika zo nan, kin yi haramun. Kuma albashin da aka baki na tsawon lokacin da kika ɗauka zuwa tafsir, kin ci haramun. Saboda haka bai dace ba. Tunda akwai shi live, kina tsaya a office naki ki buɗe ki ta kallo a ciki, ya fi maki sauƙi, ya fi alkhairi gare ki. Sai kuma ɓangare na biyu, idan shi boss ɗin naki, kamar yadda kika ce oganki a office, shi ne ya baki izini, to in sai a duba a gani, shin a hukumance yana da wannan damar? Idan hukuma ta ba shi damar ya baki izini, in ya baki babu laifi, shi in an je shi zai gaya wa Allah. Amma in shi ma bai da wannan izini, to bai kamata ki biye masa ba. Allah ta'ala ya samu dace. Ya ce tambaya ta ita ce shine, misali ina da shagon sayar da handbags na gwanjo, sai kaya suka iso, na ɗauki hoto na yi posting, wata ta sa jaka tana so, har kai mun yi ciniki ta biya, ta zo karɓan jakar kenan, sai na buɗe na ga kuɗi da gold a cikin jakan. Don daman ana tsintuwa wata rana a ciki. To malam, tsakanina da ita, wa zai ɗauki kuɗin? To, asalin jaka ta saya. Tunda jaka ta saya kuma bai riga ta je hannunta ba, jakan nan kuma ke ce baki duba ba, ya kamata ki duba. A ƙa'ida, duk kayan da za ka sayar ya kamata ka duba ka san me ke ciki. Da haka yanzu kuɗi ba nata ba, ita jaka ta saya. Amma ki sani yanzu misali zan baku, inda an buɗe jakar aka isko yagaggiya ce, yanzu wa zai ɗauki hasara? Ba za ki kai mata ba, tunda ba ta riga ta karɓa ba, ko ba haka ba? To haka ma yanzu tsintuwar da aka yi naki ne, tunda ke ke da kaya. In fact, in ma ya je wajenta a ƙa'ida ta dawo da shi, don jaka ta saya ba da kuɗi ba, a sharaɗi. Ina fata an fahimta. Ke da kika sayo da yawa daga Turai, yanzu wannan kuɗi ka tsinta ba dama a mayar da su, sun zama tsintuwa a wajenki. Amma wanda zai saya a wajenki, ke kin sayo in bulk ne, ba jakan kaɗai kika sayo ba. Ina fata an fahimta. Tunda dila kika sayo, duk abin da aka sayo a dilan nan ya zama naki. Amma ita yanzu jaka ta ce naki ita kaɗai, ga kuɗin da ke ciki ba da su ba. Da cewa ta yi, na sai jakan nan da duk abin da ke ciki, da abin da ke cikinta, shikenan, in an samu wannan agreement kuɗi ya zama nata. Amma tun da ba ambaci abin da ke ciki ba, ina fata an fahimta.
To shikenan, yanzu kuɗi naki ne, sai ki kai mata jakanta. Kuma ko da kin kai mata jakar ta ga kuɗi, in dai ita mai tsoron Allah ce, za ta dawo da su. Ina ce mun karanta wannan kissar. Mutum ya sai fili, ya je yana tonawa, ya je tarar da kuɗi a ciki, ya dawo ma mai gonar, ya ce ga kuɗi na tsinta tun da gona na saya ko fili na saya ba da kuɗi ba. Eh, kuma ya ce ni kuma ba kuɗi na ba ne. Ya ce ba zan karɓa ba. Ya ce ni kuma ba zan tafi da su, wallahi sai ka karɓa, ai wajenka na saya. Ya ce ni kuma ba zan karɓa ba. Suna ta rigima har alƙali. Kaga wannan tilka ummatun qad khalat. Ina fata an fahimta. So wannan dai ni iyakar fahimta ta kenan. Ta yi wani yana da wani ra'ayin da ba fahimta da ba wannan ba, amma ni a fahimta ta cewa kuɗi bai zama nata ba. Ina fata an fahimta. Da a ce misali ta ce jakar da abun da ke cikinta, aka yi ciniki, to wannan shi kenan. Kuma daga yanzu sai ki ɗau lokaci cewa duk abun da za ki saka a jikin status sai kin bincika, kin tabbatar me ke ciki. Don saka su ma a status ɗin ba a bincika ɗin ba laifi ne. Don ta yi ya kasance yanzu in misali a ce akwai cocaine a ciki ba, ko akwai wata bindiga, ta karɓa za ta je gida, a police suka kama, aka bincika jaka, ga bindiga, aikin sa ta a cikin bala'i. So yana da kyau a dinga bincika kafin a saka a status. Allah ya samu dace. Kuma daman ainihin in an kawo handbags ɗin, ina bincika ciki, sai wannan ne kawai. To na dai gaya maki ki dinga bincikawa. In ba haka ba, in kuɗi ya je ɗan Najeriya bai da maki da su, zai wahala, zai wahala in ba an samu imani ta dawo maki da wannan kuɗi ba. Musamman kuma kin ce da gold. Gold kuma sarautar mata ne, ba kowa ke tsallake gold ba. Saboda haka dai a dinga bincikawa. Ta ce, "Is it compulsory to stay with my husband relation in my house as a woman?" It's not. Islamically, he can marry you, and therefore he is not supposed to be there except when condition necessitates. Maybe he has nowhere to go or he stays there for a while or for some times. But for him to remain there forever and you are not safe, then he has to leave. Except if there is a separate room, maybe a guest toilet or a boys' quarter, where he has no access to the main house until and unless when he seeks for your permission, then he can stay there. But living in the same roof with the same ƙato is not ideal. May Allah continue to guide us. Ina da gold amma bai kai nisabi ba, but ina da wasu ƙadarorin sun kai nisabi kuma sun shekara. Shin zan iya haɗa su in cire masu zakka, sai in ci gaba da cire masu a tare? Eh, idan dai har kina da waɗansu asset ɗin, shi ma gold ɗin ya shekara, kuma duka naki ne yanzu. Wanda wancan asset da wannan duk asset ne, kuma duk kowane kuɗi zai kawo. Saboda haka sai a haɗa da gold ɗin da wancan asset ɗin a musu zakka gaba ɗaya. Wannan shine fahimta mafi inganci, kuma shine yafi baki kwanciyar hankali. Ta ce saboda yanayin zafi fruit suna tsami har ka ji suna warin, watan warin wine, warin giya, sai kuma muka sha ɗin kar a zubar. Shi yaya matsayin hakan, malam? To, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ana tsima don su a giyansu a can baya ana yin ta da dabino ne. Sai a jiƙa dabino, sai ya yi tsami, ya yi tsami, sai a sha, sai ya bugar. Shi ne giyar. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yanzu duk wanda ya tsima dabino kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, to ya zubar da sauran, domin zai bugar da shi. To ba a son mutum ya sha abin da zai bugar da shi. To amma a naku tun da bai bugar da ku ba, bai zama haramun ba. Kuna gudun ku zubar, ku yi almubazzaranci ko ku yi hasaran kuɗin ku. Amma in dai har zai cutar da ku, ko da bai bugarwa, to haramun ne kuma. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ina da tambaya, ita ce, shin malam, idan ka tashi ka yi sallah kuma ka gama sahur, ai kuke ka yi sahur kuma ka gama sahur, an kira sallah kuma an gama, kawai sai ka yi amai, za ka iya shan ruwa sannan ka ci gaba da azuminka? Eh, za ka iya, tunda dai gamawanka ke da wahala aka kira, ka gama cin abinci sai aka kira sallah, kuma sai ga amai. Har yanzu baka gama sahur ɗin tunda baka sha ruwan ba. So a ƙa'ida, ko da alfijir ya fito, ko da an kira sallah, za ka iya shan ruwanka, ko da za a iƙama ne ma za ka iya shan ruwanka, tunda shi shan ruwa yana haɗe da cin abinci, duk yana cikin sunan sahur. So tunda yanzu kin gama cin abinci, an kira sallah, amma baki sha ruwa ba, ga amai kuma ya zo, to bayan kin yi aman sai ki sha ruwan, babu laifi, azumin ki yana nan. Please, is there any dua for stress and worry? To, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ko astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Duk sanda manzo Allah ya zama stressed ko kuma ya zama cikin damuwa. Kuma yakan karanta hasbi Allah wa ni'mal wakil, yakan karanta la hawla wala quwwata illa billah, duk suna cikin addu'o'i wanda suke maganin stress da damuwa. If you are in a situation where your Quran falls down, which dua are you going to recite before picking it up? There is no specific dua for picking up the Quran. Just say Bismillah and pick it up. Malam, da Allah ya halatta mace ta yi allura, injection, don tsaida al'adarta tsawon kwana 14 bai tsaya ba, shin tana iya tsaida shi ta hanyar yin allura don ta samu ta ɗau azumi da sauran ibadunta? Da farko tukuna, kwana 14 ba su ba ne sharaɗi na iyakar kwanakin haila. Abinda manzo Allah ya bayar shine mace za ta yi amfani da kwanakin da ta saba yi, kwana 5 ko 6 ko 3 ko nawa ne. Daga lokacin da ya wuce haka, to ya zama jinin rashin lafiya, ya zama jinin istihada. Sai ta ci gaba da wankan, ta yi wanka, ci gaba da sallah da azuminta. Wannan shine fatawa ta ahlul hadith, malaman hadithi. Malaman fiqhun Malikiya sun suke cewa ta ƙara kwana 3, in bai ɗauke ta ƙara har sai sun kai 15, amma shi ma babu dalili a kansa. So a naki situation ta yiwu ya kasance kwanakin da kika saba ba ki tsaya ba daga lokacin da suka ƙare, kuma ya kamata a ce kin tsaya. Don haka yanzu sai ki tsaye da shi haka kawai, ki ci gaba, mai ma'ana ki yi wanka, ki ci gaba da azumin ki da sallan ki tana nan. Ya nuna jinin ba jinin al'ada ba ne, jinin istihada ne. In kuma kina magana akan shan magani, halaccin shan ayi injection don a tsaya a samu ibada, wannan malamai sun yi saɓani. Idan dai zai cutar da ke injection ɗin, ita allura za ta cutar da ke, to bai halatta ki yi ba, wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Amma in babu cutarwa, to wannan suka ce ganin damar ki, kina iya yi don ki samu lokacin ibada. To amma suka ce ki sani ita kanta hailar ibada ce, da haka ibada ce cikin ibada. Duk mai haila kuma ana rubuta mata ladan azumi, saboda haila ce ta hana ta, ba ita ta ƙi ba. Sannan kuma aka ce ta kuma ranka bayan azumi. Me yasa aka ce ranka? Banda ladan ta samu na azumin nan, an ce ta ranka ne saboda ta samu cikakkun kwanakin watan Ramadan. Allah ya samu dace. Ana neman mai Honda Ox Blood, aka ce tana lamba YAB 862 PK. To wannan su ne ƙarshen tambayoyi. Abinda makaranta daidai, Allah ka mana. Okay, a cikin nan. Okay, wannan mai tambayan cewa ko ya halatta ta zauna da ɗan uwan mijinta a cikin gida, dole ne? Na ce ba dole ba ne, kamata ya a ce ya samu masa wani waje in akwai hali. Amma idan babu, akwai kuma inda za a ajiye shi, ko boys quarter ko guest toilet, to wannan ya babu laifi. Amma a ce the same room, ga ɗaki ga ɗaki, gaskiya akwai hatsari, zai hana ta sakewa. Don ko wanka ta yi ko mai ta yi, za ta je falo kullum a dunkule, jikinta tana jin ba daɗi. Kaga wannan takurawa ce. Shi ma bai kamata a ce ya zauna irin wannan yini ba, shi ma zai takura ai.
Inda yana da kunya shi ma zai takura, dan shi ma zai ji nauyi kada a gan shi cikin wani yanayi. Allah ya sa mu dace. To sai tambayanta ta sama ita ce turaren wuta yana disqualifying azumi? Baya bata azumi. Turaren wuta da aka yi shi na hayaki baya karya azumi. Ya kunna wuta shi ma ba karya azumi. Dukkan su ba wanda yake matsayin abinci ko abin sha. Wallahu a'lam wa alam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa ilaik. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر فلا تعسر. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.